إيه شهر الخير يا أعظم شهر.
Kuma Annabi Muhammadu manzon Allah ne, bakinsu ba zai iya furta wannan ba. To waɗannan halittun su ne mafiya sharrin halittu a ban ƙasa, in ji Allah. Wato sharrinsu ya fi dokin gidanka da jakin gidanka, in ma da kare da rago duka. Me yasa? Saboda waɗancan ba a saukar masu da ba aiko masu manzo ba, ba a saukar masu da wahayi ba.
ووزري.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ce Juma'a, muna 4 ga watan Ramadan, hijira 1442 ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau muna 14, 16 ga watan 4 shekara ta 2021. In ba a manta ba, muna cikin Suratul Anfal, sura da take bayanin yadda yaƙin Badar ya kasance da sauran abin da ke da alaƙa da shi, da bayanin nasara da aka baiwa manzo sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. A mun tsaya a jiya kan aya ta 23, a yau za mu ɗora. Mun karanta aya ta 24, sai dai ƙarin bayanin ta muka ce za mu ƙara a yau. A can karatunmu na baya akwai inda na yi bayanin ƙissar lokacin da sahabbai suke yaƙi a filin Badar, Allah ya aiko mala'iku don su taimaka masu. Muka ji cewa akwai wani sahabi ya bi wani kafiri yana gudu yana bin shi zuwa can, shi ma sai wannan sahabin ya ji daga samansa ana cewa wato aqdum haizum, aqdum haizum, wato ci gaba, ci gaba kai haizum. To wannan haizum din yadda na faɗai a lokacin karatunmu, lafazin da gyara, yadda na faɗai ba yadda yake ba ne. Haizum yake ha'un ya'un zayun da wawun da mimun. Shi nake so in gyara mana saboda wanda suke rikodin akwai gyara. Haizum sunan shi, suna ne na dokin wani mala'ika wanda yake ce mai yayi gaba, yayi gaba zuwa can. Shi wannan musulmi ya ga wannan kafiri gaban shi a kwance cikin jini kaca-kaca, wanda daga nan aka fahimci cewa ya je gaya ma annabi ga abin da ya ji, ga abin da ya gani. Ya ce ai mala'ika ne daga sama ta uku da dokin sai zo ya kawo ɗauki. Wannan gyaran kalmar nake so in yi. Na biyu kuma isa da na kawo manzo sallallahu alaihi wasallam, shi ma lokacin da ya je ya jiyo labari, ya tura mutum biyu su jiyo labarin halin da sahabbai suke ciki. A lokacin na ba mu labarin ya gamu da wani tsoho, na jin ba ku manta ba, dan kada mu zo ranar ƙarshe kuma a ma tambaya ka kasa ganewa. Wannan tsohon da ya gamu da shi yana so ya tambayi manzo waye kai, sai annabi carab ya riga shi ya tambaye shi kai waye, ya gaya mai daga ina kake, daidai dan annabi ya gane shin daga cikin rundunar kafirai yake ko kuwa. To dai gama masa tambaya, shi ma sai ya tambayi manzo. Nan ne Na manta ban ƙarasa ba, na shiga wata magana. Ya tambayi manzo ya ce, kai kuma waye kai, daga ina kuke? Sai ya ce ni ko kuma mu daga ruwa muke. Nahnu qaumun min ma'in, mu mutane ne da muka zo daga ruwa. Ya faɗi wannan magana saboda shi annabi baya ƙarya, baya magana, zai iya magana mai harshe biyu, kai ka fahimci wacce ka fahimta, shi kuma da wacce yake nufi, kaga ba ƙarya yi ba. Ya ce daga ruwa kuma wane mutane ne daga ruwa? Ya ce i daga ruwa muke. Shikenan ya basar da shi, bai gane daga ina suke ba. Abinda annabi ke nufi can cikin suratul Tariq inda Allah ke cewa ko falyanzurul insan mimma khuliqa, khuliqa min ma'in dafiqin yakhruju min bayni sulbi wat tara'ibi. Kaga annabi bai karya ba ko? Mutum ya duba ya ga wai shi daga me aka halicce shi ne ko? Falyanzurul insanu mimma khuliqa, khuliqa min ma'in dafiqin, ai an halicce shi ne daga wani ruwa mai tunkuɗa juna ko? Kaga annabi bai karya ba kenan. Wannan ne ban an ƙarasa ba sai na shiga wata magana nake so ɗalibai da suke bibiya kada abin nan wato samu a gane cikon kissa ɗin kenan. To mu dawo mu ɗora aya mu ta jiya, ya ayyuhal ladzina amanu, dama alaran ma ya karanta mana ita ko? Ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku amsa kiran Allah kuma ku amsa kiran manzo idza da'akum lima yuhyikum, idan ya kira ku shi manzo zuwa ga abin da zai raya ku. Domin kiran manzo kiran Allah ne. In manzo ya kira ka to kamar Allah ne ya kira ka. Idan Allah da manzo sun kira ku zuwa ga abin da zai raya ku to ku amsa kira. Wa alamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbi, wa sani lallai Allah yakan sha makance tsakanin bawa da zuciyarsa, wa annahu ilaihi tusharun, kuma lallai zuwa ga shi Allah gaba ɗaya za a tattaro mu a tashe mu gobe kiyama domin yin hisabi. Muka ce wannan aya cewa ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, istajibu lillahi walin rasuli idza da'akum lima yuhyikum, ku amsa kiran Allah da kuma kiran manzo. To menene wannan kira na Allah da yayi zuwa ga abin da zai raya ku? Shine muka ce malaman tafsiri sun bayani daban-daban. Wasu ka ce lima yuhyikum, ga abin da zai raya ku shine alhaqu lil haqq. Duk da Allah ya kira ku zuwa ga musulunci da faɗinsa, ko manzo ya kira ku zuwa ga wannan, domin alhaqu shine al-islam. Wasu malaman suka ce huwa hadha alquran fihi an-najat wal baqa wal hayat. Idan Allah ya kira ku da manzo zuwa ga abin da zai raya ku shine kira zuwa ga alqur'ani. Aka kira ka ga abin da ke cikin qur'ani, kai kaza ka bar kaza, to ka amsa wannan kiran, domin a nan tsira yake, a nan wanzuwa yake, kuma a nan rayuwa ma take gaba ɗaya. Shi alƙur'ani gaba ɗaya rayuwa ne gaba ɗayansa, domin duk abin da ke cikinsa alkhairi ne, tun daga farkonsa fatiha har baƙara, ko mu ce hannasi, tun daga fatiha baƙara ka taho zuwa nasi, duk abin da ke cikin alƙur'ani rayuwa ne. To in Allah ya kira ku cikin alƙur'ani to ku amsa. Wasu malaman suka ce shine lima yuhyikum ayfa fil islam ihya'ukum ba'da mautihim bil kufri. Su mutane an kirayo su zuwa musulunci domin shi musulunci shine rayuwa a halin kafirci. Kafirci shine mutuwa. Wanda yake kafiri kamar matacce ne, gashi yana yawo a ban ƙasa. Wanda yake musulmi shine rayayye, saboda ga wannan rayuwar ta duniya zai tafi rayuwa ta barzahu, daga nan kuma zai tafi rayuwa ta lahira, ita ce gidan aljanna. Shi ko kafiri in bai imani bai mutu akan kafircin, to shikenan yana mutuwa tun daga barzahu zai fara ɗanɗana kuɗarsa, sannan ya tafi kuma lahira ya shiga jahannama, Allah ya tsare mu. Wannan fassara ce daban-daban da aka yi, amma wato ainihin wasu malaman suka ce duk abin da annabi ya zo da shi na shari'a ana kiran shi rayuwa. Duk abin da annabi ya zo da shi na shari'a, ya zo da shi na sunna, dama ƙur'ani shi aka saukan mawa, to duka ana kiran shi wato rayuwa ne. Kenan in kana so rayuwarka ta kyau ta duniya, da rayuwarka ta kyau ta gobe barzahu da ta lahira, domin shi ɗan adam yana da masaukai ne guda uku. Masaukin farko ita ce duniya nan da muke ciki, an gane. Masauki na biyu shine barzahu, Masauki na uku na ƙarshe ita ce lahira, ita ko immal jannatu wa imman nar. Daga nan kuma ba wani gidan, ko dai aljanna ko wuta. Allah ya sa muna cikin aljanna. To idan Allah ya kiraye ku zuwa ga abin da zai raya ku, ku amsa. Idan mutum ya amsa kiran Allah da na manzo, shine imani kenan, ya taƙawa, ya bi dokokin Allah, to abin da zai kasance a gare shi shine zai zama ya sami rayuwar nan guda uku duk masu daɗi. Wuraren rayuwa guda uku ne: rayuwa ta nan duniya da muke ciki yanzu, da duk wanda ya sami taƙawa, kamar yadda za mu ji nan gaba, Allah zai sa masa mafita a rayuwarsa. Ku dubi sahabbai da suka sami taƙawa, irin kuncin da aka jefa ciki da matsi da wani irin hali na kakanika yi, amma ƙarshe Allah ya ba su mafita. Rayuwarsu ta Madina, Allah ya ɗaukaka su, ya karya maƙiyansu a gabansu. To haka al'amarin yake har yau, in an ji tsoron Allah, an bi dokokinsa, to sai ka ga an sami rayuwa mai daɗi. Sai ka ga musulmi ya rayu cikin aminci, cikin kwanciyar hankali, ya sami abin da zai ci ya sha, har ma ya yi sadaka a ciki. Saboda me? Ya amsa kiran Allah da na manzo, ya yi imani da Allah, ya bi dokokin Allah, ya yi na yi, na bari ya bari. To haka kuma wannan amsa kira ɗin, malamai suka ce shi ɗan adam yana da gangar jiki, wanda wannan gangar jiki shine aka hura masa ruhi, wanda ake hura ma mutum bayan ya kwana 120 a cikin mahaifiyarsa. To wannan rai da za a hura mai shine zai haɗu da wannan gangar jiki, ka zo ka rayu a nan duniya. To bayan an hura maka rai, to shine kuma akwai buƙatar aka saukan maka da wahayi. Wahayi haske ne daga Allah, shine Ƙur'ani, shine zai raya zuciyarka. Shi ranka shine zai raya maka gangar jikinka. To shi kuma ruhi wanda za a aiko na haske, na wahayi, na Ƙur'ani, shi kuma shine zai raya zuciyarka. Shine za ka sami imani, za ka sami taƙawa, za ka sami jin tsoron Allah. To shi wancan rai da aka hura maka shi kaɗai, da ya haɗu da gangar jiki, za ka ci, za ka sha kamar yadda dabbobi duk suke rayuwa. Kun gane? Shi kaɗai baya amfanar ka gobe kiyama da cikin barzahu, kuma a nan ma rayuwar duniya da kai da dabba ba ka da bambanci. Sai wannan rai naka ya haɗu da haske na wahayi na Ƙur'ani, to shine sai a saita rayuwarka. In ba haka ba, tunaninka daban, nawa daban, na wancan daban. Amma Ƙur'ani sai ya zo ya haɗa mu, wahayi kenan, haske daga sama zuwa Jibrilu, zuwa ga manzo, mu kuma zuwa gare mu. To shine ku amsa kiran Allah da manzo in ya kiraye ku zuwa ga abin da zai raya ku. Shine wahayi da aka sauka mana, Ƙur'ani kenan. In mun bi shi, to sai mu sami ruhinmu, sai ya shi ma sai ya gyaru. Shine imani kenan. Zuciya sai ta tsarkaka, sai ka ga rayuwarka ta yi kyau, ka bi dokokin Allah, ka nisanci hane-hane. To wannan sai ya haifan maka radda aka ce Allahu Akbar, yau za a kai shi kabari, za a kai ka kabari, an je an sa ka, an saƙala ka, an mai da ƙasa, an danne, an juya, an tafi an bakka. To wancan haske da ka karɓa na wahayi, kai aiki da shi, kai imani, to shi fa zai taimaka maka wannan rayuwar ta barzakh. Domin za a zo a fara tambaya kamar rabbuka wa ma nabiyuka wa ma dinuka. Fitinar kabari kenan. In ka sami hasken can na imani, na wahayi, na Ƙur'ani, ka yi ka karɓa, sai Allah ya baka ikon amsa wannan tambaya. Rabbi Allah ko wa nabiyyi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wa diniyal Islam. Daga nan shi kenan sai a fara hasko maka mazauninka gidan aljanna, a faɗaɗa maka kabarinka, mala'iku su yi maka bushara. Daga nan shi kenan sai ka fara jin ni'ima ta kabari, sannan kuma ka fita daga cikin. To wancan hasken shi ya baka wannan hasken kabarin. Wani haske wanda aka kira kan nan, ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi wal rasuli idza da'akum lima yuhyikum. Wannan imanin da kai shine zai haska maka kabarinka. In ba haka ba, ka mutu aka saka ka kabari kamar jaki, an ka shi kenan. Tun daga nan za a fara shan azabar kabari, a matsa kabarin, sannan a nuna maka mazauni na wuta, Allah ya tsare mu. Daga nan za a fara ɗanɗana azaba ta uquba kabari. Sannan ranar tashin kiyama kuma a zo a je a tsara bawa hisabi, mai kai a nan duniya, mai ka aikata, duk sai an tambaya fila fila, yau matubula sara'ir.
Eh, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. La ilaha illallah. To nan ma abin da zai fishe ka, wancan kiran da aka kira ka, ka amsa kiran Allah da manzo in sun kiraye ku zuwa ga abin da zai raya ku, shine kai imani na gaskiya, ka bi Allah, ka bi dokokinsa, ka nisanci hane-hanensa, ka bi manzo, ka bi sunnarsa, ka kiyaye dokokin Allah, baka taɓa haƙƙin masu haƙƙi ba. To nan ma shikenan sai ka ga an zo hisabin ka ya zo da sauƙi, a baka littafin ka hannun dama, shikenan al'amura su zo a auna aiki ya fi, daga nan kuma shikenan sai aljanna, shikenan ka ga rayuwa kenan. Ku zo ku amsa kiran Allah da manzo in ya kiraye ku zuwa ga abin da zai raya ku rayuwa wanzajiya. Ita ce wace? Rayuwa aljanna. Ka shiga aljanna, mun shiga aljanna, shikenan ba sauran maganan mutuwa. Dan ita ma mutuwa a ranar za a yanka ta. ‘Yan aljanna sun shiga aljanna, ‘yan wuta sun shiga wuta, ita ma a kawo mutuwa a yanka ta, shikenan an gama, ba mutuwa kuma har abada. ‘Yan wuta sun shiga, ‘yan aljanna sun shiga, sai ‘yan wutan da musulmin da suka yi laifi, laifin ya kai su wuta, wata ran za a fito da su a dawo da su aljanna. To abin da nake so mu daɗa fahimta aya nan, kullum ina gaya mana karatu fa ana ta yin safa, Qur'ani ana ta karanta shi, fahimtar shi da aiki da shi. Je karatunmu inda muka keto kenan, cewa mutane kashi huɗu ne, wanda suke ba sa ji ba su fahimta, ba sa ji kwata-kwata, balle su fahimta balle su bi, kashi ɗaya kenan. Da wanda suke ji amma ba sa fahimta, da wanda suke ji suke fahimta ba sa aiki da abin da suke jin. Sai kuma na huɗu su ne wanda suke ji suke fahimta suke aiki da abin da suka jin, su ne bayan Allah na ƙwarai, Allah ka saka mu cikinsu. To ana ta karatu fa yan uwa, ba mu karanta ayan nan mu wuce ziba, ba mu gane wai meye ne abin da zai raya mu. Wallahi abin da zai raya mu shine mu bi Allah, mu bi manzo. Yau duk masifar da ake fama kan gare mu Allah ne, kan gare mu manzo ne, kan gare mu dokokin Allah ne, shi yasa rayuwar ta ki daɗi. Kuma ba a gyara ba barzahu tafi nan, in ba a gyara ba ta lahira tafi, domin uƙubar lahira ba irin ta duniya ba ne. Shi yasa ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi walin rasuli idza da'akum lima yuhyikum. Yanzu an gane ayar, rayuwa uku ce, ta duniya, ta barzahu, ta lahira. To duka Allah ya kira mu zuwa mu amsa kira shi, domin yana kira mu ne zuwa ga abin da zai raya mu. Sai Allah ya ce wa alamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbi. Ku sani lallai Allah yana sha makancewa tsakanin mutum da zuciyarsa. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo cikin hadisin Anas dan Malik, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce kana nabi sallallahu alaihi wasallam yuksiru an yaqula ya muqallibal qulubi sabbit qalbi ala dinik. Anas ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yawaita wannan addu'a, ya muqallibal qulubi, ya wanda yake jujjuya zukata, sabbit qalbi ala dinik, ka tabbatar da ai wato ka tabbatar da zuciyata akan addinin ka. Kaga ashe kenan muna buƙatar addu'a ta musamman Allah ya tabbatar da zukatanmu akan imani. Idan annabi yana yawaita wannan addu'a, shi dan gatan Allah ne, zaɓaɓɓen wanda Allah ya zaɓa ya fifita shi akan dukkan halittu, bai taɓa laifi ba, amma yana cewa ya muqallibal qulubi sabbir qalbi ala dini. Har ma ana zai ce yana yawaita wannan addu'a. To ina gani ga kai mu da muke cikin wani zamani da lokaci mai firgici mai ban tsoro, in baka yi hankali ba sai ka waye gari da imani, kafin dare imanin ya zaizaye ya tafi, ko ka kai dare kafin gari ya waye imanin ya zaizaye, saboda hanyoyin da suke rushe imani ga sunan babu iyaka. Wannan hadisin haka nan sai manzo wato Anas ya ce sai muka ce ma manzo ya Rasulallah amanna bika wa bima ji'ta bi, mu fa mun yi imani da kai ya Rasulallah, kuma mun yi imani da abin da ka zo da shi. Sai ce fa hal takhafu alaina, kana ji mana tsoron wani abu ne? Ma'ana ko ridda ko barin musuluncin nan kake ji mana tsoro, shi yasa kake ta addu'a dan mu koya mu riƙa yi ya Rasulallah? Qala na'am, annabi ya ce i haka ne. Ya ce innal quluba bayna isba'aini min asabi illah ta'ala yuqallibuha. Ai ina ji maku tsoro domin zukata na 'yan adam Suna nan tsakankanin ‘yan yatsu biyu na wato Ubangiji subhanahu wa ta'ala, yana jujjuya su yadda ya so. To ashe kaga in haka ne, ‘yan uwa, akwai buƙatar lalle mu ta yawan addu'a, tunda zukata Allah ke jujjuya su. Shi yasa zaka ga kullum kai ta addu'a, ga matashi ya taso farko da hamasa da riko da musulunci, su ne a makarantu cikin ƙungiyar ɗalibai musulmi, ko ina suna nan sahun gaba, kaza kaza. Da can duniya ta buɗo, daula ta samu, in ba sa ba kuma sai ka nemai ka rasa, ba a sahun gaban ba, ba ma a sallar jam'in ba, ba ƙungiyar ɗalibai ɗin ba. Da su ne cewa zagin gwamnati da shugabanni, Allah ya tsine masu, kaza kaza. In ba sa'a da ya zo ya shiga gwamnatin, daula ta zauna, ba ka ƙara jin bakin shi. Kaga wannan musiba ce. Ya kamata matashi yadda ya taso ya ɗore har ajali, haka ya kamata. Saboda me? Shi ana tashin mutum ne gobe kiyama akan abin da ya mutu na yi. Yasa kullum muke cewa, muke addu'a: Allahumma ja'al khaira umrana akhirahu, wa khaira amalana khawatima, wa khaira ayyamana yawma an nalqaka fi. Ya ƴan uwa, shi yasa akwai buƙatar wannan addu'ar lokaci bayan lokaci mu yawaita ta, kamar yadda ya sake zuwa cikin hadisin Nawas bin Sam'an, irin wancan shi ma yake cewa na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: ma min qalbin illa huwa baina usba'aini min asabi'ir Rahman rabbil alamin, idza sha'a an yuqimaha aqama, wa idza sha'a an yuzighahu azaghahu. Shi ma wannan hadisin Nawas ne bin Sam'an yake cewa manzo ya ji, ya ce na ji manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu wata zuciya face tana tsakankanin 'yan yatsun Ubangiji subhanahu wata'ala, yana juya ta ne yadda ya so, yuqalli, wato ainihin in ya so yuqimuha aqama. In Allah ya so ya tsaye da zuciya ba, sai ya tsaye da ita, ya tsare shi daga kafirci da munafunci da fasikanci. Kaga Allah ya shirye da bawa, kai ta sha'awa, wannan aikin Allah ne. Wa in sha'a an yuzighahu azaga. In Allah ya so kuma ya karkatar da wannan zuciyar, to sai fa ta karkace. Saboda haka wa kana ya ƙolo, annabi ya kasance yana cewa: ya muqallibal qulubi sabbir qalbi ala dinik. Ya mai juya zukata, ainihin ka tabbatar da zuciyata akan addininka. Saboda haka kun ga ashe yan uwa, muna buƙatar mu ta yawaita addu'a akan Allah ya tabbatar da digadiganmu, Allah ya karɓe muna muminai, domin shine babban rahama sadda mala'ika zai zo maka, ya zo kana faɗin kalmar la ilaha illallah, ya zo maka kana musulmi, ya zo maka kana aiki na musulunci, aiki irin na muminai, to sai a ta maka fatan alheri. Amma ya zo maka ana cikin taɓargaza, ana cikin masha, ana cikin ɓarna, ana cikin fasadi, to kaga an yi mutuwa mummuna kenan. Shi ake ce masu'ul khatima, mummunar cikawa. Allah ya tsare mu da ita. Husnul khatima kuma shine a cika kyakkyawa cika. Allah ka samu cika kyakkyawa cikawa. Wa annahu ilaihi tusharun, ƙarshen tukatik zuwa ga Allah duk za a tattara mu, a tashe mu, kuma a tambaye mu me muke. Me Allah ya ce, alarama?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce: wattaqu fitnatan, ku ji tsoron fitina, la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, ba ta shafar waɗanda suka yi zalunci suka jawo ta su kaɗai a keɓe. Wa alamu anna Allah shadidul iqab, ku sani lalle Allah mai tsananin uquba ne. To a nan za mu ga Allah ya ce wattaqu fitnatan, ku ji tsoron fitina. Kalmar fitina tana zuwa da ma'anoni daban-daban a cikin Alƙur'ani. Akwai inda ta zo da sunan shirka, ko inda aka ce mai wal fitnatu ashaddu min al qatli. Wal fitnatu, malaman tafsiri suka ce al fitnatu a nan ita ce ashirku. Shirka ta fi tsananin zama laifi game da yaƙi, a je a kashe ku, to shirkan ya fi zama babban laifi. Kun gane? Kaga nan fitina shirka, Babbar fitina a duniya wacce Allah in bawa ya mutu bai tuba Allah bai gafarta, ita ce shirka. Ka guji shirka da Allah ɗan uwa, ka bauta ma Allah shi kadai, sannan ka kadaita shi da siffofinsa, ka kadaita shi da sunayensa, ka kadaita shi da rububiyarsa. Sannan shirka ta wato fitina ta zo da ma'anar ibtila'i ko? Eh, ta zo da ma'anar ibtila'i shine jarabawa, a jarabta ku. Alamu annama amwalukum wa auladukum fitna. Ku sani lalle daga cikin dukiyoyinku da 'ya'yanku akwai wanda suke fitina ne. Kaga jarabawa ce, za a baka dukiya dan a jarabta ka, za ka sarrafa ta yadda Allah ya ce ko kuwa za ka yi ma sha'a ka da ita. Haka nan 'ya'ya za a fitine ka da su, su ma a baka, za ka biya masu su hana ka aikin alheri ko kai ta tara masu dukiya su hana ka ɗauka dukiya ka, duk dai kaga nan sunan shi ibtila'i wannan. Haka nan takan zo da sunan ta'azibi, wato ainihin azabtarwa, kamar yadda ya zo can cikin sunan buruji inda Allah ke cewa innal ladhina fatunul mu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu falahum azabun jahannama wa lahum azabul hariq. Kaga a nan wurin fatanul mu'minina aka ce ko? Wato kaga a nan azaba aka yi masu. Eh, waɗanda aka riƙa masu azaba har ta kai a haƙa rami zirin zirin, a zo da mace a ce ta auka da ɗanta a baya, ta daƙile saboda tsoron ɗan, ba ita ba, ɗan take jin tausayi, sai ɗan ya ce shiga ba komai, ai imani. Ya magana yana goye bai isa magana ba. Ku duba dan Allah. To wannan sunanta fitina a nan wurin sunanta azaba. Haka ta zo cikin Ƙur'ani. Sannan kuma gashi a nan wurin yanzu mun ji wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, wato ku guji fitina. Abdullahi dan Abbas ya fassara ta, wanda shine shugaban masu tafsiri na sahabbai, shi yadda ya fassara ya ce shine Allah yuqirul munkar baina zaharanaihim, kada mutane su yadda su tabbatar da munkari a gabansu. A gaban ku ana abin da ya saba ma shari'a kuna gani, kuma za ku iya hanawa ku ki hanawa. To in kuka yi haka, wato ainihin wato ya ce la ya ummahumullahu bil azab, Allah zai iya game wannan al'ummar da azaba. Wannan ya kamata mu tsaya mu gani, mu gani halin da muke ciki a yau, sannan mu ga abin da ke faruwa, mu fi kuma fahimci wannan ayawa ta fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku guji fitina idan ta zo ba za ta shafi waɗanda suka jangwalo ta ba su kaɗai, su ne azzalumai. Eh, ya zama su suka jawo ta, suna sabo, kun zira masu ido kuna cewa wai lokaci ne na freedom, lokaci ne na yanci, kar ka shiga haƙƙin kowa, kowa ya abin da ya ga dama, kowa ya ci karansa babu baka ji ba ma guje kenan. Eh, karin magana ne irin na maguza, su suke cin kare. To in ya kai lalace ya ce ka ci karanka ba babbaka ba, kama babbaka ba, ka ci kayanka kenan. To yau wai halin rayuwa kenan, kowa abin da ya ga dama. Mutum na ɓanna ana ganin shi a unguwa ba za a hana shi ba. So dan an hana shi sai a ce ai an shiga haƙƙin shi. Shi yasa sai kafiran duniya suke wata hukuma, wai hukumar kare haƙƙin ɗan adam, hukumar kare haƙƙin yara, hukumar kare haƙƙin mata, duk mutane su taɓanna a ban ƙasa suna taɓa haƙƙin masu haƙƙi. Ba za ka taɓa jin wannan hukumar ta zo ta ce wannan sun taɓa haƙƙin ɗan adam ba. Amma su daga radda masu ɓanna aka taɓa su aka kama su, to sai ka ji ta garzayo hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta duniya, sai ta garzayo an taɓa haƙƙin su. In kama su aka yi aka ɗaure, ta ce a sake su. Idan wani hukunci ne ta ce ba daidai ba, an taɓa haƙƙin ɗan adam. Amma su masu wannan ɓannan tsawon shekaru suna ta taɓa haƙƙin ɗan adam. Ba a taɓa jin hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta duniya Amnesty ta zo ta ce abin da ake ba daidai ba ne. To ka inda za ka san kafiran duniya malam, da na farkonsu da na ƙarshe duk ɗaya suke. Duk alkufur millatun wahida, kafirci aƙida ɗaya ce, hali ɗaya ne. Da kafirai na zamanin manzo da kafirai na yau duk ɗabi'a su ɗaya ce. Za ka ga mutane suna taɓanna a unguwa, an daga da aka kama su to sai ka ji an ce a zo dan nan, sai ka ji wai hukumar kare ɗan adam sun zo. Sai ka ga 'yan yara sun zo da uniform, wai su ne wai daga hukumar kare ɗan adam suke. An kai yara police station suna ta cutar da mutane a unguwa. Ko an ba 'yan vigilant sun sansama su sun kai su police station, to sai ka ji ana cewa ai hattara fa kada hukumar kare ɗan adam su zo.
Sai ga 'yan yara marasa kunya sun zo ana wani taro, wata ran wai su ma sun zo wakilai. Na ce wallahi ku ji tsoron Allah, wannan aikin da kuke yi ku ji tsoron Allah wajen yin shi, ku kare haƙƙin ɗan adam ɗin na haƙiƙa, ba na ƙarya da ake tsara muku ba. A zo ana taɓanna a cikin al'umma, ana gani ba mai magana, amma daga radda mai ɓanna aka kama shi, wurin nan za a garzayo. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Abdullahi dan Abbas cewa yayi abin da ake nufi da wannan ayar, Allah ne yake umarta muminai Allah ya qirul munkara baina zaharanaihim, kada su yadda su tabbatar da munkari tsakankanin Allahu bil azabi, sai Allah ya game su da azaba, ko sai Allah ya saukar da azabar shi wacce take za ta zo ta game shi. Yasa Abdullahi dan Mas'ud yake cewa ma minkum min ahadin illa huwa mustamilun ala fitnatin, inna Allah ta'ala yaqul innama amwalukum wa auladukum fitna. Fitina ba wani a cikin ku face sai fitina wani bin ta hada da shi, domin ga abin da Allah ke cewa innama amwalukum wa auladukum fitina, daga cikin dukiyoyinku da 'ya'yanku akwai abin da yake fitina ce. Dukiya Allah ya baka, ya zaka fitar da zakka, masu maka hidima kan dukiyar zaka ba su haƙƙinsu, kai ma zaka ba kanka haƙƙi na dukiyar, iyalanka zaka ba su duka. Kaga an jarabce ka ne a ga zaka fita. Haka nan 'ya'ya za su ruɗe ka, 'ya'yan za su hana ka aikin alkhairi, ko za ka kau da hankali wato ainihin kai. Shi yasa yake cewa wato ainihin yake cewa fa ayyukum ista'adha falyasta'iz billahi min mudillatil fitan. Duk wanda zai nemi tsare a cikin ku, to ya nemi tsare daga wato da Allah daga mudillatil fitan, fitinan wato fitintunu masu halaka mutane, masu batarwa suna nan birjit a yau. To daga cikin musiba, idan ya zama cewa ana taɓarna wasu na gani sun ƙyale, to wallahi idan fushin Allah ya zo hada ku zai hada. Babban misali ya zo mana cikin hadisi ingantacce, hadisin Nu'man ibn Bashir, Allah ya kara masa yarda, yana huɗuba, shi ma yadda yake huɗuba ya ce ya ji magana ne wurin manzo. Shi wannan babban sahabi yake cewa a cikin huɗubar tashi, annabi ne yake ba da labari yadda ɓanna take, in kun hana to sai kuma ku tsira, in kun ƙi hanawa to laifin ɓannan in ya zo sai ya shafe ku. Sai buga misali da matafiya sun je sun shiga teku, sun hau jirgin ruwa, jirgin yana da hawa ne sama da ƙasa, wasu sama wasu a bene. Saboda haka na ƙasan nan sun buƙaci shan ruwa, sai su tafi wurin na sama, tun da ruwa a cikin jirgi daga sama za a iya samun shi. Kuna ganewa? Su je su ɗebo su dawo, in sun buƙaci ruwa su koma. Sai suka ga kai suna matsa ma na saman nan, yanzu ya za a yi? Ko dai su ma su ɗan ɓula ƙasa kawai, ruwa ya shigo su sha, su daina zuwa suna wahalar da waɗancan. Sai suka shawarci na sama, sai na saman suka ce a'a, kar ku huda jirgin nan, an kuka huda jirgi za ku sha ruwa, amma mu ma za mu sha ruwa, domin za ku nitse mu ma za mu nitse, dukkan mu za mu halaka. Suka kama hannunsu suka hana su, sai na ƙasan suka tsira, na sama ma suka tsira. Annabi ya ce to haka laifi yake, idan ana saɓan Allah za ku iya hanawa, ku masu mulki kuka ƙi hanawa, malamai za su iya bayani suka ƙi bayani, suka yi gwamna bakinsu, mutane za su iya ƙyamar abin suka ƙi, kowa ya shiga dumu-dumu da shi ake yi. To wallahi in uquba ta zo, da mai laifi da mara laifi da uquba za ta shafa. Yau me ke faruwa? An ƙi shari'ar Allah. Mutum ne zai kashe mutum, ana gani ya ce an ji an ɗaure shi shikenan, ko an yanke mashi hukunci, ka ji an ce wajen gwamna huɗu a jiha, tun gwamna na farkon an yanke mana hukuncin kisa, bai je zartar ba, alƙali ya yanke hukuncin, gwamna yake so ya sa hannu, bai sa ba, ya gama tenuwa shi, wani gwamnan ya zo ya tarar da wannan na ɗauren da aka yi hukuncin kisa, shi ma a zamaninsa a yanke ma wasu. Sai ka ji wai an ba shawara kakka yi, za ka yi baƙin jini, za ka ɓata siyasar ka, nan ka tarar da su kai ma ka tafi ka bar su nan ba ruwanka. La ilaha illallah. Ya za bala'i ba zai zo ba? Ana zubar da jini, ana kashe rawuka, ana gani ba a ɗaukan mataki, don me yasa bala'i ba zai zo ba a rasa yadda za a yi? Ana sace-sace, ana taɓa dukiya al'umma, ana taɓa mutunci iri-iri, ana gani. Ka duba fa, ƙazafi za a yi ma mutum ƙazafi, amma a kama wannan sai mai bulala 80 don a kare mutunci wanda ake ma ƙazafi, ko?
Mutum zuwa zai ya ɗau kayan wani, idan har kayan nan ya kai rubu'u dinar, a kama shi a yi mai lamba a datsa hannun shi. Amma yau ba rubu dinar ba, miliyoyi ake sacewa, wa aka taɓa datse ma yatsa balle hannu? Ta za mu zauna lafiya? Shari'a Allah an mata tawaye, an yi ma Allah tawaye, an yi ma manzo tawaye, an ma Qur'ani tawaye. Sannan bala'i ba zai ta zuwa ba kamar tsinkewar carbi. Daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Kuna ganin wannan bala'i kawai mai sauƙi ne, gobe sai ka ji wani ya zo ya fi wancan ɗin. Kuma ku ta magana mai magani, a ƙara ɗaukar sojoji, a ƙara ɗaukar 'yan sanda. In dukka za a zama 'yan sanda, wallahi ba za a yi maganin bala'in ba. Dan Allah ne zai gyara zukatan bayin, shi zai kame hannun masu ɓarna, shi zai saka masu tsoro. Ba yanzu muka yi magana yaƙin Badar ba ne? Wa ya jefa tsoro zukatan kafirai? Waye ba muminan ƙarfin yaƙi? To dan me yasa mu yanzu wayanmu ne, yawan sojoji ne, yawan 'yan sanda ne, yawan wani jami'an tsaro ne, iya siyasa, iya waye alaka da wata ƙasa, duk shine. Wallahi sai an dawo an gyara. Wa taqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitina jangolota, wanda suke laifin kuna ganin su, in ba ku hana su ba sai ta shafe ku. A unguwar ku yara suna ɗan taruwa, tun kuna rainawa suna ɗan kuskus, ranan sai ka ji an fara shan ganye, kuna ganin ba komai, ranan sai ka ji an fara haura gidaje, kuna jin ba komai, ranan sai ka ji sun farɗe ma wani ciki. Da tun sanda suke wannan ɗan zaman majalisa an hana su, kowa ya tafi ya sana'a shi, zaman bai da kyau, kowa ya tafi, firar ba ta da amfani, aka hana su. Shikenan za ana a tada sallah, kuna ganin matasa zaune, wannan ya taho masallaci ba zai musu magana ba, wancan ya zo ba zai musu ba. Dan me yasa ba za su ci gaba da abin da suke ba? Kai da ka gansu da kai musu magana, ai an kira sallah, ya shabab ku tashi ku je ku yi sallah mana. Ka wuce, za su ji ba za su ji ba, ka faɗi. Kai ma ka zo ka wuce kai musu magana, wancan ma ya sake, wancan, kuna jin ba za su ji ba? Ɗayan biyu, ko su ji su daina, ko su zo masallacin, ko su bar wurin. An ci nasara ko ba ci ba? To kowa ya kama bakin shi, kai ba za ka yi magana ba, ka a tsane ka, kar a ce ka zama sa'idawa, kar a sa maka suna, kar a tsane ka. Wai yau hatta kai mutane tsoro suke a unguwa, kar su yi magana, kada yara su haɗu su yi masa illa. Wanda ya magana za a haɗu a yi masa illa, saboda shi kaɗai ne mai magana. Kaga musiba ce wannan. Wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Wallahi sai mun gyara. Kana raina ɓanna, kana ganin ta ƴar ƙarama, ka ƙi magana, gwamnati tana gani ta ƙi ta hana, to da ta girma ba ku san inda za ta je ba. Shi yasa tun daga gidanka, unguwarku, lokonku, layinku, yankinku, ku taru ku hana ɓanna tun tana ƴar ƙarama jaririya. Tun wuta ba ta ruru ba ake zuba mata wuta ta mutu, shikenan. Kada kuka bari ta girma, ya ake fama? Sai a kira kwana-kwana su ta fama. Wannan ayar bayanin ta yana da yawan gaske, banda wancan hadisin na shi Sam'an da muka ji, wato ainihin wanda yake nuna mana duk irin waɗannan abubuwa maganin su kenan. In an ga ɓanna, a riƙe hannun mai ɓanna, sai ka ga ya taimake ku. Kai ka ce ba ruwana ni ‘'ya'yana daga gida sai makaranta sai waye waye ga maka. Za ka iya kulle ‘'ya'yanka gida? Ba za su fita su haɗu da yaran unguwa ba? Ba ka isa ba. Duk wani ɗa dole ne za shi makaranta, zai fita unguwa, zai yi abokai. Ashe a haɗu a gyara unguwa shine alheri. Ba ka ce ni ‘'ya'yana kawai makaranta waye waye, sai ka zo ka taimaka an gyara unguwa, shikenan. Shi yasa muna wato vigilant da su da Hizba, muna masu addu'a Allah ya taimake su. Aikin da suke aikin Allah. Yau sai ka ji a kama yaro, in ya ce za a kai shi wurin ɗan vigilant sai ya ce wayyo wayyo. Za a kai shi wurin 'yan sanda sai ya ce na'am na'am, ku kai ni wurin 'yan sanda. 'Yan uwanmu 'yan sanda, ku yi haƙuri, ba raina aikin ku ne ba. Abin da ke faruwa kenan, sai yaro ya ce a kai shi wurin 'yan sanda, amma da an ce a kai shi wurin vigilant tsoro yake ji, yana karkarwa, saboda ya san abin da za su yi mashi, za su yi mai hukunci irin daidai da yadda yake. Ya kamata mu haɗu mu gyara su, kuma wannan masu aikin alheri mu riƙa taimaka masu. In muka sami yau ka duba kudu yau yadda suke abokan zaman mu, duk sun yi ƙungiyoyi masu ƙarfi na tsaro. Mu muna nan muna ainihin cin kanmu.
Hizba nan aka fara ta, wacce za ta kau da ɓanna ta tabbatar da alheri. Zuwa aka kai ƙara aka ce 'yan ta'adda ne, kuma 'yan nan ɗin ne suka kai ƙara saboda siyasa. Aka zo aka kama kwamanda, Allah ya ji kan ce i, aka kai shi ƙirƙiri aka aje. Shine sababin rashin lafiya ajalin shi. Sai dai Allah ya ji kan shi ya saka mashi. Kuma duk abin da muke kine yasa ga mu nan ba ci gaba, muna cin kanmu, muna aibata kanmu, su suna can sun haɗa kansu sun yi ƙungiyoyinsu, ta inyamurai daban, ta yarabawa daban, mu muna nan muna cin kanmu. To in ba za mu iya na gaba ɗaya na unguwanninmu mu dawo mu yi. Unguwa ta haɗa masu kula da unguwa, masu kula da tarbiyya, masu kula da tsaro, yadda duk yaron da ya zo zai fitina a sayin da za a yi maganin shi, dan an bar shi kai na kan shirye yanzu zai iya bata maka shi. Ƙarƙashin wannan ayar ba ni na faɗi ba, ina fata kun gane. Mu kuma riƙa ɗaukar darasi daga Ƙur'ani, ba kawai mu karanta mu wuce ba, wannan ba zai ci amfanar da mu ba. Alamu annallaha shadidul iqab. Sani lallai Allah mai tsananin ukuba ne, idan kun ki gyara masu laifi a cikin ku to ukuba shin ta zo gamewa za ce gaba ɗaya. Allah ya tsare mu. Me Allah ya ce?
واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون.
Na'am, a nan wurin Allah Maɗaukaki yana gaya ma muminai, wato ainihin musamman na zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam, irin ni'imar da ya masu da ihsani da kyautatawa, shine ake ce masu wazkuru, ka tuna masu, iz antum qalilun, lokacin da kuke ‘yan kaɗan, mustad'afuna fil ardi, kuna masu rauni a ban ƙasa, takhafuna an yatakhatafakum nas, kuna jin tsoron kada mutane su maku ɗauki ɗaiɗai, wato su riƙa fyauce ku, yau a kama wancan, yau a kama wancan, kuna irin wannan tsoron. Fa'awakum, sai Allah ya tattaro ku ya ba ku mazauni, ita ce Madina kenan. Wa ayyadakum bi nasrihi, ya ƙarfafe ku da nasararsa da ya ba ku a yaƙin Badar. Wa razaqakum min at-tayyibat, kuma ya azurta ku da abubuwa na halal masu daɗi, ita ce ganima da kuka samu a yaƙin Badar da sauran yaƙe-yaƙe da kasuwanci da kuka yi ta yi, la'allakum tashkurun, ko za ku gode ma Allah ku tuna wannan ni'ima da ya maku. Mullum musulunci shi ana so ka riƙa tuna ni'imar da Allah ya yi ma, ka riƙa godiya, ba a son butulci. Kaga sahaba yake cewa annabi ya tuna masu wace rayuwa, rayuwar da da can suke, rayuwarsu ta Makka, mun karanto ta da ku a baya ko? Rayuwa lokacin da ake neman su shine waskuru iz antum qalilun, ku tuna lokacin da kuke yan kaɗan. Annabi bai isa ya fita Makka ya kira sallah a fito da jama'a ba, sai a gidan Arkam binu Abi Arkam ake sallah. A ɓoye mutum zai fita ya sansan ɗaya je shiga gidan. Da haka da haka ake da'awar, da'awa sirran kenan. Sadda aka zo jaharan, ba irin azaba da sahabbai suka sha a Makka. To lokacin ‘yan kaɗan, Allah ya ce lokacin kuna masu rauni a ban ƙasa. Nan ban ƙasa ana nufin ardu Makka kenan. Lokacin da kuke a Makka ba wanda ya isa, annabi a gaban shi ake bautar gumaka ga sunan 360 a Ka'aba, bai isa hana ba, bai isa ba, saboda ba gwamnati a hannunsa, ba iko a hannunsa, sahabbai ba su isa ba, shi ma zuwa ake ne mai abin da aka ga dama, yana haƙuri. Wannan aka ce ku tuna wannan ni'imar yanzu da Allah ya muku lokacin waccan hali na ƙanƙanci, ba ku da yawa, ga rauni. Allah ya ce takhafuna an yatakhatafakum nas, kuna jin tsoron kada mutane su riƙe maku ɗai, wato ɗauki ɗaiɗai, ɗauki ɗaiɗai irin yau yadda ake musulmi a duniya kenan, a kashe wancan, a harbe wancan, can a ƙona garin, can a koma can yankin, duk fa musulunci ake a kafa. Kai ta jan wasu sunaye daban-daban daban, duk suna kawai ake canzawa, manufar ɗaya ce, abu guda ne, kuma masu yin ɗaya ne. Amma a ce wani can kaza, can kaza, can ko yan Boko Haram, can yan daji, wane ne daji, can yan ɓarayi, duk abu guda ne. Musulunci ake yaƙa, ake ragargaza. A to daga da aka hana ka noma, dukkan mu nan ba wanda bai da ƙauye, kuma ba wanda baya alfahari da ƙauyensa. Annabi ma shine ɗan birni, Wanda aka haife shi cikin birnin birane, domin Makka sunanta Ummul Qura, uwar alƙaryu gaba ɗaya na duniya. Ana aka haifi manzo, amma sai da aka kai shi ƙauye, rayuwar ƙauye, dan ya san daɗin ƙauye, ya san amfanin ƙauye. Ya girma a ƙauye, ya san gwarzantaka irin ta ƙauye da wahalhalun ƙauye, domin rayuwar ƙauye da amfaninta. To yau duk ƙauyukanmu ne ma ake hana mu noma, radda ba ka da inda za ka yi noma da inda za ka yi koyi kiyo, daga nan sai me? Sai yunwa, ba abinci. Noma duk inda ake noma yau ne ma ake hana mana shi, inda ake kiyo ne ma ake hana shi. Daga nan sai me kuma? Ba abinci, sai me? Sai yunwa. Daga yunwa shikenan sai mutuwa, sai kuma a shiga yaƙin basasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga irin wannan ɗauki ɗaiɗai duk abin da ke kawo shi shine an bar Allah, shikenan sai Allah ya bar mutane da makiyansu, dama sun fi yawa. To sahabbai haka suke jin tsoro a riƙa masu. Sai Allah ya ce wato fa'awakum, sai Allah ya tattaro ku. Shine annabi Allah ya kawo shi Madina da sahabbansa. Mutanen Madina suke alƙawarin taimaka masa da jininsu da dukiyarsu da duk wani ɗauki, duk wani taimako da za su. Shine Allah ya ce wa ayyadakum bi nasrihi, ya taimake ku da nasararsa, shine yaƙin Badar da kuka yi kuka ci nasara. Warzaqakum min at-tayyibat, kuma ya azurta ku da ababa daɗaɗa. Ku je ku yaƙi ku sami ganima halacci, sunanta ɗayyib. Ku je ku yi kasuwanci ku juya ku samu halal ne. Lokacin da Abdurrahman bin Auf ya zo Madina, aka haɗa shi da abokin kasuwancin shi, ya ce zai raba shago ya bashi, zai kaza zai kaza, ya ce din riƙe kayanka, Allah ya musu albarka, a nuna ma hanyar kasuwa. Aka nuna ma hanyar kasuwar Madina. Ya ce na fara kasuwanci, ɗan abin da nake sayarwa bai taka kara ya karya ba, sai gashi Allah ya sanya albarka, sai na riƙa jin ko da dutse zan ɗaga in ce a saya a Madina za a saya. Kwatsam ran nan sai annabi ya gan shi da irin alama angwanci, irin lalle ɗin ya zama ango. Ya aka yi abin nan, Abdurrahman bin Auf ya ce na zama ango. Ce ba ka aura? Ya ce budurwa. Ya ce kai walima. Ma'ana alama arziki shine mai aure. Ya yi aure, sai gashi ya zo ya ɗaura dawaki masu harbin iska, yana jira ran da za a tafi yaƙi, wasu za su zo ma manzo ba su da abin hawa, ya ce a kama a hau. Usman bin Affan ya zama dukiyar da Allah ya bashi ya fitar da ita ya taimaka ma addinin Allah. Duk wannan yana cikin warzaqakum min at-tayyibat, aka azurta ku daga daɗaɗan abubuwa na kasuwanci, na noma, na halal, na ganima, la'allakum tashkurun, ko za ku gode ma Allah a bisa wannan nema. To kaga ya ƴan uwa, haka yake har yau. Mu masu da'awar sunna a nan ƙasar ya kamata mu gode ma Allah. Wanda ya shekara 30, 50 a baya ya san yadda rayuwar sunna take a ƙasar nan. Allah ya ji kamala Abubakar Gumi a lokacin yadda ya sha fama da hare-hare da aka yi ta kai mai a kashe shi kawai saboda ya ce a bauta ma Allah shi kadai, a daina shirka, a daina bautar shehunnai, a zo a yadda Allah shi kadai ne abin bauta, ba abin da ba a yi masa ba. Mutum nawa aka kashe? Amma yau suna hatta zama abin sha'awa. Yau mutane so suke su gina masallaci su ba ahli sunna, so suke su gina makaranta su ba ahli sunna, so suke su je masallaci ahli sunna su yi sallah, saboda za su ji karatu, an masu karatu mai zaki da tajwidi da makharijul huruf. Za su je, so suke su je inda ake tafsiri na sunna, saboda za a ce Allah ya ce, a jawo aya a fassara aya da aya, a jawo hadisi a fassara ayar, a jawo magana magabata, sai ka ga so ake aje inda sunna take. To me ya kamata kenan ahli sunna su gode ma Allah, kada kuma wannan ni'ima da Allah ya masu shedan ya shigo masu. Kaga da da suke yan kaɗan suna da son junansu, da ziyartar juna, da ƙaunar juna, da taimaka ma juna. A tafi wa'azi wani bai da ko kwandala, amma zai ci zai sha, zai ci zai sha, baya tsoron yunwa. Amma yau ahli sunna sun fara yawa, shedan kuma nema yake shigo cikin su, nema ake fara gaba da juna, nema ake fara ma juna hasada, nema ake fara maƙiyayya ga juna, nema ake a fara cece kuce tsakani. Wannan kuskure ne, sai mu tsaya mu fahimci ayan nan da kyau. Ku tuna sahabbai ake gaya ma ni'imar da can suna Maka ɗan tsirari, Allah ya kawo su Madina suka sami ɗaukaka. To ku kiyaye kuma ahli sunna wannan ni'imar, kar ku yadda Shaiɗan ya zo ya wasa da ku, ya zama cewa kuna ƙin waccan ni'ima ɗin. Aya gaba za ta shiga ko?
يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Kun ga mu'mine ake ta kira fa. Ayoyin ya ayyuhal ladzina amanu, ya ayyuhal ladzina amanu. Sai ka saurara da kyau ka ga dan uwa, fatan ka kana cikin mu'minai ko? Dan baka makan ka fatan baka cikin wanda ake kira. Ya ku waɗanda suka yi imani, la takhunu Allah war rasula, kada ku ha'inci Allah kuma kada ku ha'inci manzo. Wa takhunu amanatikum, haka nan kuma kada ku ha'inci amanoninku, abin da yake alƙawura na tsakaninku to kar ku yi ha'inci. Wa antum ta'lamun, alhali kuna sane. Wa alamu annama amwalukum wa auladukum fitna, ku sani lallai kadai dukiyoyinku da 'ya'yanku sukan iya zama fitina a gare ku. Wa anna Allaha indahu ajrun azim, lallai wurin Allah lada mai girma yake, shi ke ba da sakamako. Wanda ya jingina dukiya, jingina 'ya'ya, ya nemi ladansa wurin Allah, to Allah zai ba shi wannan ladan. Kun ga a wannan ayar magana ya ha'intar Allah, ya zaka ka ha'inci Allah? Ha'intar Allah shine ka kangare ma dokokinsa. Eh, kar ku ha'inci Allah inda Allah ya ce ku yi ku ƙi, inda Allah ya ce ku bari ku ƙi bari, shine ha'inta. Kuma Allah ba ha'inta, dai kai ka ha'inci kanka. Ma'ana ku bi dokokin Allah kenan sau da ƙafa, kar ku yadda ku yi ha'inci. An kawo sababin sauka na wannan ayar, sai dai sababin malaman masu bin diddigin ruwaya sun ce akwai magana kan ruwayar, saboda haka ina gaba sai na kawo ta ba. Hakanan ha'intar manzo shine ka ƙi bin sunnarsa, inda annabi ya kamata a yi mai da'a ka ƙi masa da'a, inda ya ce ka bari ka ƙi bari, ga sunnarsa kana gani kai mata tawaye, wannan shine ha'intar manzo. To kar kai wannan, ka bi Allah, ka bi manzo, sannan kuma kada ku ha'inci amanonin da ke tsakaninku. Ya inganta cikin hadisi cewa alamomin munafuki guda uku ne: idan zai magana ya ƙarya, idan aka amince mai ya ci amana, idan kuma ya me wai za wa'ada akhlafa, in yi alƙawari ya saba. Waɗannan suna cikin alamomi na munafuki wanda suke bai kamata mumini ya siffanta da su ba. Duk abin da za ku yi na amanoni, na ci bashi wurinka, zan biya ka wata ɗaya, wata biyu, to in biya ka. Bai kamata ka je ka danna kuɗin ba. A'a, mun yi alkawari da kai kaza, zan maka kaza, bisa kaza za ka yi man kaza, to sai a cika alkawari. Shine amanati kuma antum ta'lamun. Kar ku ci amanonin tsakaninku, ku ha'inci junanku. Ko a kiyaye. In mun kiyaye, mun bi Allah da manzo, mun kiyaye amanoni tsakaninmu, me zai faru? Zaman lafiya zai faru. Alƙalai sai su zaman su a kotu ba mai zuwa, amma ku tafi yau kotu ku ji kyasa-kyasai yadda ake ta fama da su. Wannan ya zo ya tarar da wannan, alƙali ya gaji ta ɗaga saboda ya gaji da kes. Kuma wani kes ɗin ma ya je ya bincika ya ga bai taɓa faruwa zamanin manzo ba, ya rasa ya zai. Wani rikicin katima abin babu daɗin ji. To duka abin da ke kawo su shine cin amanar juna, cin amanar juna. To mu kiyaye, in ba haka ba wannan sabo ne. Allah ya ce wa alamu annama amwalukum wa auladukum fitna, ku sani lallai dukiyoyinku da ƴaƴanku fitina ne. Malamai suka ce dukiya tana iya zama fitina lokacin da ta shagaltar da mai ita, ya bar hanya Allah saboda ita. Ana jam'i da kai ka daina jam'i, kana sahun gaba ka daina, kana zakka ka daina zakkar, kana kyautatawa ka daina, duk abubuwa da ya kamata a yi haƙƙi kana ba ka yi, ka zama wani kai yanzu kuma sai ka zama wani ji kake dukiyar tana sa ka alfahari, to wannan ta zama fitina. Dukiya ita ce ka sanya ka same ta kuma ya kai ka kashe, dan za a yi ma hisabi. Haka nan ƴaƴa ka haife su zama maka fitina. Yau wasu ya sun zama musu fitina. Ga mutum ya haifi ƴaƴa ba su san a sa su ba ko a hana su, sannan a kwashe su, su ne can, su ne can. Ka ji irin kuɗaɗen da ake kashe masu. Ka ji yaro ya je ya kama gida a babban hotel, ɗaki biyu ya aje kawai saboda shi ɗan wani ne a gari. Kaga wannan masifa ce wannan.
Wannan kuɗin dan me yasa abin da ya kamata yake nan, kaga ɗan ya zama fitina kenan. Ka ji ɗa ya zama fata yake uban ma ya mutu saboda gado, ya ƙosa ya mutu, dukiyar da uban ya tara shi yana jin ya mutu ya hau kamar shi zai arziki. Wannan dai ya sun zama fitina kenan. Ko uban zai aiki alheri ɗan ya hana shi. Akwai uban da zai aiki alheri ɗan ya hana shi. Eh, da yawa ana samun irin wannan, kaga ɗan ya zama fitina kenan. Shi yasa kai ma in ka gane aiki alheri ba buƙatar sai ka shawarci ɗanka. Wanda ka san zai hana ka, bai kamata ka nemi shawarar shi, dan shi fata yake ka mutu gado. Sai ɗan alheri wanda ka san in ka ce yaya zan yi kaza, ya ce ai dukiyar ka ce baba, kai abin da ka so. Kamar yadda ɗan wa kenan Annabi Ibrahim zai mi shawarar shiga abin da aka ce yi da kai, ce if'al ma tumar, aikata abin da aka saka kawai. To he in irin wannan ɗan ka ne kullum zaka sa shi ne mai maka saiti, shi zai sa ka yi, shi zai hana ka, bai ka bari sai ka muce ci gado mana. Ko kuma dukiyarka ita ce alƙiblarka, ka riƙa raina kowa, ka riƙa ganin kai yanzu tunda mai kaza da kaza ne kowa bai da kima, bai da daraja. Ka canza abokai, ka canza ƴan uwa, ka yi waye, kai ba mai daraja sai mai dukiya ɗan uwanka. To wannan dukiyar ta zama fitina. Ina ga an nuna lokaci, a nan za mu tsaya. Abinda na karanta daidai, Allah ya mana tarayya aladan, abinda kuma ne kuskure, Allah ya gafarta mu, ya gafarta muku.